مولاي صل وسلم دائما، صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على
Masu kallo sauran mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na a fagen addinin Musulunci, wanda ke talabijin na Bakandamiya TV, hasken al'umma, da ke kawo nauyin kawo muku a kowace ranar Juma'a a daidai wannan lokacin. Yau za mu mai da hankalinmu ne kan mahimmancin zaman lafiya. Zaman lafiya wani abu ne wanda yake da mahimmanci ga rayuwar ɗan adam a wannan sararin duniya. Zaman lafiya wani abu ne da ake neman sa a ko'ina a faɗin duniya. Addinin Musulunci ya gaji zaman lafiya. Addinin Musulunci zaman lafiya ne ma gabaki ɗayansa. Sannan a kar mutane ko waɗansu ɗaiɗaiku ko 'yan siyasa su yi amfani da 'ya'yan mutane da sauran al'umma wajen tunkuɗo su kan hanyoyi domin kawo tashin hankali a ƙasar Kamaru, a yayin da ake ƙoƙarin ba da sakamakon zaɓe na wanda aka yi zaɓe tun ranar 12 ga watan Oktoba, wanda ya kawo tada jijiyar wuya game da waɗansu 'yan adawa a ƙasar Kamaru, wanda yanzu haka ake ganin kamar ƙasar za ta iya samun waɗansu matsaloli ta ɓangaren zaman lafiya. To shine muka ce za mu yi duba a kai da babban malamin da muke gayyata a wannan zaure, a Sheikh Malam Umar Albani na birnin Duwala. Zai yi mana bayani filla-filla kamar yadda addinin Musulunci ya tabbatar ko ya nuna mana zaman lafiya. Zaman lafiya zinare ne, zaman lafiya gold ne, zaman lafiya abu ne wanda ya kamata a ce mun fahimce shi ko kuma mun riƙe shi a da fiƙa guda biyu, da fiƙan sama da na ƙasa. Domin in babu zaman lafiya, ba wani abin da zai kawo ci gaba a ga rayuwarmu na yau da kullum. Saboda haka za mu tattauna ko malam zai mana bayani filla-filla kan matsalar zaman lafiya ko muhimmancin zaman lafiya. Allah shiga wata malam, salamu alaikum, barka da shigowa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, malawa.
Da fatan malam ya shigo lafiya ko?
Lafiya, alhamdulillah.
Kwana biyu malam ya yi bulaguro.
Eh, an yi balaguro, an je dai roƙon Allah, Allah ya tabbatar da alheri
bayan an samu da wasu jarabawa.
Aka yi jarabawa da suka faru.
Allah
Muka ce bari mu je dai mu kai kukan mu gaba Allah, mu yi kuka, mu roƙi Allah.
To.
Allah ya dawo mana da abin da muka rasa, Allah kuma ya kare gaba.
Na amin ya rabbi. Malam, kwanaki nawa ka yi a wajen bulaguron nan?
Eh, na yi sati guda ko sama da haka kaɗan.
To madalla. Malam, gashi yau za mu yi bayani akan muhimmancin zaman lafiya.
Na'am.
Allah shi bata malam, menene addinin Musulunci ya nusar da mu akan zaman lafiya?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa usalli wa usallim ala al mab'uth rahmatan lil alamin, Muhammad bin Abdullah, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa iqtada bihadihi ila yawmiddin. Wa ba'd, masu sauraron mu a gida da waje, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wannan maudu'i na muhimmancin zaman lafiya maudu'i ne mai girma sosai, ganin cewa abin da muke fuskanta na barazana a wa'innan kwanaki ko kuma kwanakin da za su zo gaba, da irin jice-jice da kuma bidiyoyin da muke gani da wa'insu da suka ɗau wa'insu niyya. To kaga wannan mu ba 'yan siyasa ba ne, kuma mu ba jami'an tsaro ba ne, amma a matsayinmu na almajirai za mu iya kawo namu gudunmowa ganin tabbatar da cewa mun ja hankalin al'umma domin a samu zaman lafiya a wannan ƙasar namu. Za mu kawo namu gudunmowa. Da farko dai, zaman lafiya ita ce ta kawo mu nan yanzu haka.
Insha Allah.
Yawwa, har muna iya magana, har mutane na iya sauraron mu. Yawwa, ba ma jin wani ƙaran bindiga a waje ko wani abu.
Yawwa. To idan babu zaman lafiya, to malam, kaga addini ma bai zai tafi ba. Yawwa. Shi addini baya tafiya saboda wa zai fito yi sallah?
Babu.
Yawwa. Zaka zauna a gida, zaka yi dai ibadanka a gida. Amma kaga Juma'a babu maganan shi kuma.
An ɗauke ma.
Yawwa. Eh, za an ɗauke ma, tunda yake daga cikin dama uzurin da aka bayar na rashin zuwa Juma'a akwai ganin cewa babu zaman lafiya. To wayansu ma malamai sun ƙara cewa idan bashi ya ma yawa, ana jira za a kama ka, kana iya samun uzuri ba za ka fito Juma'a ba.
Duk dai akan Wannan ma dai
Yawwa. Eh, duk wannan dai duk ba lafiya, ai rashin lafiya, zaman lafiya ne ai. Yawwa, amma wanda ya shafe ka kai kadai.
Haka.
To amma wannan wanda ya shafi ƙasa gaba ɗaya, kaga dai a ce dai mutum ya fito, za a iya ko ba shi aka yi niyan harbi ba. Kaga akwai abin da Faransa suke cewa balle perdue. Yawwa, harshashi ko da ta je ta ɓata hanya. Yawwa, sai ta tattar da kai kawai. To kaga wannan addini ma ba za a samu zaman lafiya ba. Ba za a yi addini ba, sannan kuma za a zo a rasa abin da za a ci. Kaga shi ma wannan matsala ne, saboda idan muka tuna bai wuce shekaru, ina ga 2008 ko da aka taɓa yin wannan rigima. Yanzu wato kamar da wasa dai an wuce shekaru 10 sun wuce.
A ba shekaru
Kusan ma shekaru 20 ma. Yawwa, to kaga tun wannan lokacin ai kowane ɗan Kamaru ya ɗanɗana kuɗansa.
Kuma na ɗan kwanaki aka yi.
Yawwa, kuma ɗan kwanaki aka yi. Amma kowa sai ka ga da kowa ya galabaita, saboda fita ba mai iya fita. Yawwa, wanda suka yi tanaji ɗan fulawa da abin nan sai suke ɗan makala hakan nan da safe, hakan nan yara dai su ci, a ci hakan nan, ba mai iya fita. To kaga wannan ɗan kwanakin da aka yi kowa ya ji jiki. To a ce kuma yanzu aka tada kuma wani rashin zaman lafiya yanzu hakan nan, wanda shi ma yanzu gashi dai ba ma soma ma ba ba da sakamako ba, amma kaga ayyuka ma sun ɗan ja baya.
Kowa ya riƙe kuɗi.
Eh, yanzu malam mu harkar mu ya ja baya. Sai ka fita ka dawo hakan nan ko jaka ba ka samu da zaka ci da iyali. Saboda kowa ya riƙe kuɗi, kowa na jin tsoro.
Kada ya sake kuɗinsa.
Yawwa, kada ya sake kuɗinsa ya zama matsala. Shi sa wallahi ko ka yi da 'yan kasuwa yanzu za su ce maka wallahi kwanakin nan ciniki kan ya ja baya. To kaga wannan duk rashin zaman lafiya ne. Shi sa dole mu ja hankalin mutane, mu sani cewa wannan shi siyasan nan, kowa dai zai gaya mana abin da zai gaya mana, amma cika alkawari shi Allah. Yawwa, yawwa, Allah shine idan yayi alkawari, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah baya saɓa alkawari. Allah shine kawai, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Amma duk abin da ɗan siyasa zai gaya mana, za mu iya yin zato dai, muna iya masa zaton alkhairi. Amma mu ce 100% abin da ya gaya mana zai cika, wannan kuma sunan shi Allah, Allah ne ya sani. Yawwa, amma kuma mu sani cewa su 'yan siyasa suna iya abin da suke yi a baya, in suka kasa haɗin kansu sai su yi amfani da mu kuma a gaba mu za mu zo, 'ya'yansu da suna gida, mu za mu wuce gaba a kashe mu, a illata mu, a raunata mu, mu ne. Amma su ba su a cikin wannan. In kuma ta yi kyau kuma su ne a sama, za su hau babban mota, za su tafi daga garuruwa zuwa garuruwa, za su yi abin da suka ga dama. Amma in ta ɓaci kuma mu suke turawa, sai su sa mu a gaba, a illata mu, a raunata mu, a kashe mu. Don haka nan muna jan hankalin 'yan uwa, shi zaman lafiya ba iya sayan shi. Yawwa, ba iya sayan zaman lafiya. Yawwa, ba iya sayan zaman lafiya. Akwai ƙasashen yanzu hakan nan da rashin zaman lafiya da za a musanya da dukiyansu da suke da shi, arzikin da Allah ya ba su, a ce musu za a cire duk arzikin inda gold da petrol da me za a cire a tafi da shi a sa su samu zaman lafiya, wallahi za su yi, za su yadda Allah. Saboda me? Saboda za ka ga mutum ya ce maka ya rasa yaransa biyar, wani ya ce ya rasa yaransa uku, wani ya ce maka kwana 2 ba su ci komai ba da yara, suna kwance a gida, suna zama hakan nan da sauransu dai.
To shi sa kaga har ma idan muka koma tarihin annabawa, za mu samu annabawa sun dinga, za ka samu cikin annabawa akwai wanda suka yi da ƙasansu addu'a, akwai wanda suka yi da zuriyansu addu'a, akwai wanda suka yi da Allah ya ba su mulki. Duk dai za ka samu annabawa, kowane annabi ya riga ya yi ma nasa addu'an in. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya ce ya ajiye nasa zai ma al'ummansa ranar gobe kiyama, domin Allah ya cece su da addu'ansa. Yawwa, don kar muka koma kakansa Annabi Ibrahim, ai addu'a ya ma ƙasansa ai.
Haka ne.
Ka gani, yake cewa Allah ka sanya wannan ƙasa ya zamo akwai aminci. Yawwa, Allah ka sanya wannan ƙasa, Rabbi ja'al hadha albalada aminan. Ka gani, Allah ka sa wannan ƙasa ya zamanto akwai baladan aminan, wato ƙasa mai aminci. To kaga ashe su kansu annabawa sun san cewa idan akwai zaman lafiya, akwai aminci, to addini na tafiya.
Wato addini kansa babu zaman lafiya.
A bai zai tafi ba. Shi sa da aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, sai Annabi sallallahu alaihi ya yi tunani, sai Annabi ya ce a zo a yi sulhu. Annabi ya nemi ya ce a zo a yi sulhu. Shine kajin in ana malamai na karanta littafin sira ta yi, za su ce maka akwai sulhul Hudaybiyya. Akwai sulhun da aka yi a wani gari da ake kiran shi, ko wani guri da ake kiran shi Hudaybiyya. Ana aka yi sulhun. A wannan sulhun ma abin da aka zana aka rubuta wannan sulhun duk yana ba da wato favorite a gurin wanda ba musulmai ba ne, amma Annabi ya yadda.
Ya yadda a yi.
Ya yadda a yi wannan sulhun don a kawo zaman lafiya. Har ma wasu sahabbai suka ce kai, Annabi ya ce a yi dai a rubuta. Kuma malamai suka ce da aka yi wannan sulhun, mutanen da suka musulunta a wannan lokacin ya fi yawa akan lokacin da ake ta tashin hankali.
Ana ta yaƙe.
Ana ta yaƙe-yaƙe.
Ana ta kashe jama'a.
To ka gani.
Ana ta zub da jini.
Ashe kenan shi zaman lafiya, in ka duba duk annabawa suna ƙoƙarin kare zaman lafiya ne.
Sun ginu akan magana.
Eh, aka yi wannan sulhun in kuma Annabi shi da'awan Annabi ta ci gaba, ta yi ta yaɗu.
Shi ne kama har ga wannan zamani.
Eh, to ka gani idan mutane na ce a ba za mu yadda ba, wallahi sai mun mutu, sai an yi kaza kaza kaza, sai an yi kashe. Yanzu abin da za mu je mu fasa, abubuwan da muka ɓata, da me za sake gyarawa? Da kuɗin ƙasa ne. Ai wanda suke mulki yanzu ba abin su ba ne ai. A ba abin su ba ne.
Dama kuma ana cikin halin kunci.
Yawwa, ka gani, shi sa ko wani ya ɗauka shi kansa idan bai tarar da kuɗi, bai tarar da asusun ƙasa akwai kuɗi a ciki ba, wallahi zai ɗora muku haraji. To za ku fara fushi da shi, saboda ya zai ba zai fitar da kuɗi a jihunsa ba. Kuɗin nan na ƙasar nan za a cire, kuma abin da kuka ɓata shi za a gyara. Yanzu ka ji an ce an fasa kaza, an ƙona kaza, an ƙona kaza, an fasa kaza, an ƙona kaza. To a saka ita wannan gwamnatin ta tafi, yanzu sabon gwamnati ta, da me za gyara? Shi sa abin da za mu ɓata nan ba nasu ba ne, wallahi su ba zai musu ciwo ba fa. Wallahi kuka zo kuka ƙona gidan TV ku na ƙasa, wallahi ba wani ministan da za ta yi mai ciwo, wallahi ba kuɗinsa ba ne.
Kuɗin ƙasa ne.
Kuɗin ƙasa ne. Kuka zo kuka kama wani gidan abin nan shari'a kuka ƙona, in aka ce eh sun tafi, wanda kuka so su hau sun hau, to ai za a gyara. Da me za a gyara? Da kuɗin ƙasa. Yanzu a madadin a gyara muku asibitin da kuke kuka, a madadin a gyara muku makarantun bokon da kuke ta kuka, wannan kuɗin kuma za a fara, saboda sai an gyara wancan za a tuna da ku.
Da kyau.
A haka ne. Yanzu kuka kona gidan da minista yake zama, gidansa ne.
Gidan gwamnati.
A gidan gwamnati ne. To wani sabon minista zai zo shiga gida ƙone ne?
Dole za a ɗebo kuɗin a
Wallahi dole za a ɗebo kuɗi asusun ku nan dai, inda akwai, in ba su kwashe ba. Saboda akwai ƙasan da shugaban ƙasa ya tafi, sabon shugaban ƙasa ba da asusu.
Domin Duk an yi watan
Wallahi haka suka tafi da kuɗi. Matsala yanzu yake fama. Ai ko wa'adin farko na Baba Buhari ya wahala ne, saboda ba kuɗi a asusu, an kwashe kuɗi. Dole aka dinga fama haka dawo ana kinsa.
Ba kai ka ce kuma sai Baba Buhari, za a yi ma katako ai.
To, Allah shiga wata malam, to ya kaman 'yan siyasa da suke amfani da yara matasa, 'yan mutane?
Wannan kullum haka ne.
Ana ba su ƙwayoyi suna sha.
Har gobe haka ne, malam.
To Allah shiga wata malam, yanzu idan aka yi wannan, akwai wani haddi ko hakki akan su waɗannan shugabannin da suka kira waɗannan su zo kan hanya, to a zo a yi kashe-kashe, a yi kashe-kashe, a yi fyaɗe, a yi garkuwa da mutane, a ƙasa ta lalace, akwai wani hukunci da Allah zai iya musu?
Haka ne, idan kai sanadiyan, Sayyidina Umar ya ce idan ƙasa guda ko mutane nawa suka yi sanadiyan rashin rai ɗaya, ya ce duk haddi zan yi musu. Duk a yi musu haddi ɗaya, a kashe su, saboda su suka yi sanadiyan kashe wannan rai. Idan ka kawo gudunmowa aka kashe wani, to in aka zo yin haddi, da wanda ya kashe da kan da ka kawo gudunmowa za a yi muku haddi. To ka gani, wannan har gobe haka ne. Su 'yan siyasa suna amfani ne da matasa. Saboda me? Saboda wannan matasan in wani ba shi da aiki, yawwa, wani kuma yana cikin hali na ƙunci. To in ya ga kaman ka zo ka yi masa wani alkawari, za ka fidda shi daga wannan halin da yake ciki zuwa hali na jin daɗi, sai ya yi abin da kake so. Bai san kuma yana jefa kansa cikin hatsari ba ne. Saboda ɗayan biyu ne, ko za a harbe shi ya mutu, ko za a illata shi. Yawwa, a ƙarshe ma wataƙila ba za ka zo ka duba shi a asibiti ba. Ka gani? To wannan ɗayan biyu ne, saboda ita gwamnati idan ta ga hali ya kuɓuce mata, sai ta ce da sojoji su yi harbi. Ka gani?
Kawai.
Yawwa, sai ta ce su buɗe wuta. Yanzu ɗazu da safe ina shan shayi, ina kallon abin nan, labari. Na ga ko wani a ƙasan Kenya ne ko wani babban ɗan siyasan ƙasan ya mutu ai. To an zo za a yi makoki a stadium. A ƙarshe sanda aka harbe mutane. To ka gani? To haka ne, duk gwamnati haka take. Idan ta ga abu zai lalace mata, sai ta ce da sojoji su buɗe wuta kawai.
Duk abin da ya faru ya faru.
Duk abin da zai faru ya faru. Haka ne, a ƙarshe sai su ce da sojoji su buɗe wuta. Ka gani? To wannan kuma mu za mu yi la'akari da wannan, musamman mu musulmai. Yawwa, mu sani cewa shi mulkin nan Allah ne ke bayarwa. Yawwa, idan Allah ya ce za ka yi sarauta, ko da ƙin mai ƙi ya ƙi, shi ka yi sarautan in. Saboda shi Allah shi yake ƙwace sarauta. Malikal mulk, tu'til mulka man tasha wa tanzi'u. Annaza da Larabci ne ƙwacewa. Allah zai ƙwace baka. Saboda shi mulki idan a kashi 100, 99 ba sa yadda su ba da mulki.
Haka, haka.
A ce da sauƙi. Saboda shi mulki abu ne wanda yake tattare da duk wani, duk tunaninka ya wuce na sauƙin rayuwa. Kaga a wa'adinka nan zaka manta da wani sayan biredi.
Za ka manta da abubuwa da yawa.
Zaka manta da abubuwa da yawa, zaka manta da zuwa kasuwa, zaka manta da nawa ake sayar da man fetur na mota. Zaka manta da komai. To ka gani, a ce kuma wai wa'adinka ya ƙare. Shi shaiɗan lokacin da wa'adinka yake tafiya ƙare fa, shi shaiɗan shi yana riya ma cewa zaka koma wani halin wahala. Kar ka yadda. Kai za ka ga inda zaka koma, sai ga mutum shi kuma yanzu ta kowane hali yana so ya zauna. To kaga shi yake kawo har a zo a samu matsala. Shi sa ka samu ƙasashe ɗaɗɗaya, ɗaɗɗaya ne zaka samu ana ba da sakamako, shugaba ya ce eh, Ya miƙa kai, ya gaishe da wanda ya ci, ya masa murna.
ya miƙa kai.
Yawwa, ya zo kuma ya ba sa, ya suke faɗa, passation, ya miƙa masa mulki.
ya miƙa masa
Kaga ɗaɗɗaya ne. Yanzu zaka samu a shekaru kaman 10 sai ka samu an yi sau biyu, sau uku a ƙasashen duniya. Yawwa, amma dai zaka samu mafi yawanci ƙasashe ba a yadda da wannan, a miƙa mulkin nan hakan nan.
To Allah shiga ta malam, akwai wani abin da ake faɗi idan a tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ko Kirista yana mulki. Sai ka ga yawanci ana ce Musulmai kar ku zaɓi shi wancan wanda ba musulman ba, wanda ba musulmi, ko kuma a'a, kar ku bi wannan shugaba wanda ba musulmi ba.
Na'am.
Yanzu kamar cewa wato ana haɗa faɗa tsakanin wancan addini da wancan addini. Malam, ya yi daidai addinin musulunci?
Shi fa tsarin Allah, Allah yana taimaka da gwamnati ko ba musulma ba ce in ba ta zalunci. Allah kuma baya tare da gwamnati ko musulma ce in tana zalunci. Wannan ƙa'ida ce dole mutane su riƙe ta. Allah bai zai taɓa taimaka da gwamnati ko ta musulma idan suna zalunci ba. To gwamnati kuma ko ba ta musulma ba ce, ko ba gwamnatin musulma ba ce, amma idan tana kamanta adalci, to Allah na taimaka mata. Yawwa. Shi sa yanzu mu abin da za mu yi duba mu gani cewa shin wanda yake shugabantar mu in yana kamanta adalci Ko baya yi?
ko baya yi?
In baya kamanta Yawwa.
Yana hana mu addinin mu. Ko baya yi?
Ko baya yi. Wannan za mu duba mu gani. Idan mun ga cewa muna addini kuma yana ɗan kamantawa, kamar da muka ce, daidai sai Allah. Yawwa, daidai sai Allah. Yawwa, idan muna tunanin cewa kuma a'a, wane shi zai gyara mana rayuwa da meye da meye da meye da meye, to wannan ba mu san wannan ba. Sanin gaibu sai lillahi. Yawwa, mutum zai iya zo abin da ya faɗi daban, abin da kuma in ya zo ya ɗauka kuma ku ga saɓanin haka. Yawwa, shi sa a kowane lokaci addu'a, mu dai musulmai mu riƙe addu'a, mu dinga roƙon Allah, Allah ya zaɓar mana da wanda ya fi alkhairi. Shine abin da yake nan. Amma ba wai cewa wai a kar ku zaɓi wannan ba musulmi ba ne, ku zaɓi wannan musulmi. To akwai ƙasan ma da musulmi, shugaba ne musulmi, amma yake ƙuntata da musulmai. Ai an yi wannan ai. Wane ne bai san abin da ya faru da duk kuma sanda Allah ya kawar da su gaba ɗaya, shugabannin Larabawa nan daga Misira har Algeria har Tunisi. Da shugaban da suke nan ai musulmai ne. Amma a wannan zamanin, malam, musulmi ma bai sakewa. Zamanin shugaban ƙasa na Tunis da aka kawar da shi ya je ya rasu a Saudiya. A wannan lokacin a Tunis, ai barin gemu matsala ne. A barin gemu matsala ne, malam. Zuwa masallaci kullum matsala ne. Sha ce ka wannan kullum yana masallaci. A duba gani. Me wannan ya kaza kaza kaza. Hakan na ƙasar Libya matsala ne, ƙuntatawa musulmai. Hakan na Misira. Ka ji an kulle, yau an kulle malamin nan, gobe an zo an kama wannan malamin, gobe an yi kaza, an ƙuntatawa musulmai a wannan lokacin in. To ka gani, ashe ba wai musulmi ba ne akan mulki shine za ku ce wai a'a, za ku samu zaman lafiya, za ku samu abin nan, za ku, a'a, ba haka ba ne. Wallahi.
To Allah shiga ta malam, akwai inda Allah ya ce a yi wa shugaba da'a ko da ba musulmi ba ne?
Eh, shi mulki Allah ne mai bayarwa. Idan Allah ya saka wanda ba musulmi ba kan mulki, to Allah bai ce ku zo ku yi tawaye gurin kawar da shi ba. Saboda gurin kawar da shi abubuwa na iya biyo baya da yawa. Yawwa, ba ku da ƙarfin da za ku kawar da shi. Shi yana da sojoji, yana da makamai. Ka gani yanzu garin in kuka tada wannan, shin musulmai nawa ne za su rasa rayukansu? Kuma masallatai nawa za a zo a fasa ko a ƙona ko a hana mutane? Mu ɗauki kawai misali a nan gefe ƙasan Central Africa da muka a gefen nan. Ba ɓarkewan mulkin tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba ne? Suka ce wa musulmai sun ɗauki mulki.
Haka ne.
Me ya jawo a ƙarshe? Ba ga ƴan uwanmu yau sun shigo nan ba?
Sun bazu a duniya.
Sun bazu a duniya? Yawwa, shekaru nawa kenan? Ai malam, ana tafiya, na san in an ƙirga kaɗan ai zai kusan shekara 20.
Haka ne.
Irin wannan faɗan da ya tashi.
Faɗan addini.
Yawwa, faɗan addini. To ka gani, a kuma a yau a gefe-gefen mu nan an samu wannan matsalolin faɗan addini da yawa. Amma wallahi Kamaru Allah ya kare ta da faɗan addini. Faɗan addini ka Kamaru kan wallahi da Allah ya kare tsawon wato wa'adin wannan shugaban ƙasar nan har zuwa yanzu. Da kyar ka ji an yi faɗan addini ko a wani shashi. A nan a ce har wannan faɗan Ya kawo mutane sun tashi wannan gurin har sun bazu, sun ƙaura, sun bar wannan gurin da kyar. Saboda me yasa? Saboda akwai wato zaman lafiya tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba a wannan ƙasa. Ta wannan fannin kan ba wanda zai ƙi shugaban ƙasar nan ya yi wannan ƙoƙari gurin wato haɗa kan zaman lafiyan musulmai da wanda ba musulmai ba, wanda za ka samu muna gani a TV kowane lokaci. Za ka samu ƙasashen gefen mu nan, ka ga an zo an ƙona masallatai. Ni dai in ji an ƙona masallaci a nan kan da wuya, yawwa, da wahala. Ko in ji an ce wai wanda ba musulmai ba ko musulmai sun je sun ƙona wani coci ko sun kashe arna a coci, da wuya kan ka ji wannan.
An kashe Kiristoci.
Yawwa, an kashe Kiristoci, wannan da wuya kan, amma muna gani a TV a ƙasashen gefen mu, yawwa, da muke gani irin wannan, kaga an zo an yanka musulmai a unguwansu, an ƙona masallacin musulmai na cikin sallah.
Ko kuma an je an yanka Kiristoci.
Ko kuma an je an yanka Kiristoci, an ƙona coci suna ciki. Kaga wannan Allah ya kare wannan ƙasan kan da wannan. Kuma ba wani abu ba ne, shine cewa akwai Allah shine mai kawo zaman lafiya. Yawwa, wannan ma mu san wannan, saboda kada mu ɗauka cewa wai kullum ana ce mana zaman lafiya shi aka kawo mana. A'a, Allah shi ya kawo mana zaman lafiya.
Wato kai dai ana neman Allah ya jaddada mana zaman lafiya ko?
Yawwa, Shine kawai. Ai a kowane lokaci musulmi in yayi sallah, Annabi ya karantar da shi addu'a. Annabi ya ce kana sallama sai ka ce Allahumma anta salam wa minka salam. Me kenan? Allah kai ne aminci, kuma daga gare ka ake samun zaman lafiya da aminci. To ai addu'ar musulmai shi ma yana da tasiri a zaman lafiya a wannan ƙasa.
A duk duniya ma gaba
A ko'ina, yawwa. To ka gani, wannan shine za mu gane wannan zaman lafiyar nan fa Allah muke roƙo, kuma Allah ya tabbatar mana da shi. To shi muke ƙara roƙo ya sake jaddada mana zaman lafiya. Allah dai ya zaɓan mana mafi alkhairi shugaban da zai zo.
To, Allah shi gafarta malam, idan muka duba ta ɓangaren kamar yadda ka ce harkokin kasuwanci, harkokin ilimi, rashin lafiya, lafiya kenan, da kuma yadda walwalan jama'a yake a addinin Musulunci. Allah shi gafarta malam, idan har musulmi ne ya ƙirƙiro wannan rashin zaman lafiya, ko kuma ya ƙirƙiro waɗannan abubuwan suka taɓarɓare a ƙasa, ko kuma ya sa komai ya zama cewa kowa ya shiga halin ha'ula'i a ƙasa, akwai wani sakamako da Allah zai bashi ne na lada ko na kuma bayan lada?
Aya kuma Allah zai bashi lada. Akwai wani hadisi da sai dai malamai sun yi magana kan wannan hadisin, rashin ingancinsa, amma ma'anansa dai yana da kyau. Shine cewa ita fitina tana bacci, Allah ya la'anci wanda ya tada ita. Yawwa, to kaga wannan ma'anan yana da kyau, sai dai kawai hadisin yana da Yana da rauni, yawwa, ta hanyar binciken da malamai suka yi.
Yana rauni. To a cikin Qur'ani babu maganar irin wannan zaman lafiyar ne?
A zaman lafiya cikin Alkur'ani ai ba iya ɗirgawa ai. Ba iya ɗirgawa. Ko a cikin Suratul Fil, Allah ya ce falyabudu rabb hazal bait, su bauta da ubangijin wannan gida, Ka'aba kenan. Shi Allah ya ce allazi at'amahum min ju'. Kaga Allah shi ya ciyar da su daga yunwa. Kaga farko abin da in aka samu rashin zaman lafiya, yunwa za ta fara shigowa.
za ta fara
Saboda malam, idan aka ce kwana 2 tukun ba wanda ya zo ka, malam, kusa da zaɓen nan kawai ina ga an sayi tumatur uku a dala 100. Eh, an yi zaɓe Lahadi.
Kuma gwamnati bata ce
Yawwa, ba wani ba, eh.
Haka kawai.
Tsorata kawai da mutane suka yi, sai kaya kasa zuwa. Aka ce mota bai taso ba daga su Kumba, daga ina da Fumbar da mene.
Dama su ke kawo kaya.
Dama suke kawo. Na ce maka ka je kasuwa ka taɓa tumatur, a ce ma guda uku dala 100.
Mu dole ka sai.
A dole ka sai. To kaga wannan farkon abu shine me za a samu yunwa. Shi sa Allah ya ce allazi at'amahum min ju', shi Allah ya ce wa amanahum min khawf. Allah ya amintar da su daga tsoro. Ashe kenan kaga kuma abu na biyu shine tsoro. Saboda yau daga an ce an zuba sojoji a hanya, to tsoro ne. Saboda kana fitowa an je harbin wani, za a harbe A harbe ka a hannu.
za a iya harbe Ko a harbi yaranka.
Ko yawwa, ko a harbi yaranka. Gashi dai makaranta ma zai tsaya.
Komai zai tsaya.
Yawwa, kaga sai a yi shi wancan lokacin ba an yi année blanche ba. Yara ba su shekara ba je school ba, ba yi karatu ba, ka gani.
Duniya na ci gaba ko kuma baya.
Yawwa, wannan duk yana nuna mana cewa mu dinga tunanin cewa zaman lafiyan nan, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki ko?
Ko ya fi zama sarkin ma gaba
ɗaya. Ko ya fi zama sarkin ma gabaki ɗaya. Yawwa, to shi ne wannan za mu dinga tunani a kai. Yawwa, mu bi hanyar shi tsarin da za a bi, a bi hanyar samun lumana a ƙasa ta hanyar wato bin kowane doka, in dai wannan dokan in ka san cewa abin da kake kai daidai ne, to ka nemi ta hanyar sauƙi, saboda abin da ba same shi ba ta hanyar sauƙi.
To ta hanyar tsiya da tsiya tsiya da tsiya ma.
Ta hanyar tsiya ba, su suke da ƙarfi, su suke da Soja, su suke da komai.
komai.
Yawwa, a ƙarshe ku je ko ku rasa ayyukanku, ku rasa rayukanku, kuma su su tabbata a mulki.
Kuma ba da za a yi.
Kuma bayan da za a yi. Yawwa, shi yasa komai Allah ya masa wa'adi. Yawwa, ko sun ce me ko sun ma menene ne, ba za su Ba za su dawo ba gurin.
A basu da Allah. Dole ne wata za a ce ba su.
Yawwa, dole ne wata rana za a ce ba su. Haka ne wannan.
Allah shiga ta malam, kamar yadda 'yan siyasa suke fitowa suke ihun nan cewa a'a, ni na lashe zaɓe, a'a, in ban lashe, in ba a bani ba, ko magoya baya ku fito, ku zo ku tsare, ku zo ku san da abin za ku domin ku zaɓe ni da sauransu. A wannan malam, wannan ba hakkin sai kenan ba?
Hakkin sa yake nema. To amma shin zai fito, ƴaƴansa za su fito?
Ba zai fito shi ma da shi da 'ya'yansa.
A shi bai fito ba.
Ko za ku
Eh, in ƴaƴansa za su fito to ba matsala. Yanzu da mu da ƴaƴansa mu ma mu fito gaba.
Shi ya wuce gaba, in aka fara zuba masa makamai.
To ka gani.
Yawwa. Sai wa.
Shi sa duk wannan surutun da in ka saurari tsohon minista na Cote d'Ivoire, ina ga ya rasu, Ibrahim Bakayoko.
Ya rasu.
Eh, Ahmed ko Ahmed Bakayoko da ya yi ministan ko ya kuke kira ne, culture, wasanni ko da nishaɗantarwa ko. Yawwa, yake cewa su 'yan siyasa in suna wayansu abubuwansu a baya baya ba su kiran ku. Ya ce ba ma kiran ku, amma ta ɓaci sai mu kawo ku. To haka ne.
Wato suna Lokacin suke raba abincin daɗi.
A ya faɗi gaskiya. Suke raba abincin daɗin, ya ce ba kwana. Ya ce amma muka kasa haɗa kanmu,
sai mu biyo.
Sai mu biyo kawai mu ce ku sai mun zo mu sa ku a gaba. A gani, to haka ne. Shi sa mu yi la'akari, mu yi hattara da irin abubuwan da muke ji zai faru nan gaba, da irin gashi ka nuna mini ma wani bidiyo irin makamai da tare wannan duk. Kada mu musulmai dai mu ɗan tsaya mu ja baya. Yawwa, saboda me? Saboda ba mu san irin manufan da su wa'yancan suka yi ba. Yawwa.
Kuma mu san kuma manufan da wa'yancan kuma suka yi ba.
Yawwa.
Domin muna riga tsakani.
Yawwa, to haka ne. Shi yasa mu yi taka tsantsan, yawwa, a duk al'amuranmu a wa'yannan kwanaki har kwanakin da zai zo da za a ba da sakamako. Yawwa, saboda yanzu abubuwa ne wanda ana lura, su suna lura, suna ganin wane ne maƙiyinsu, saboda idan mulkin suka ci gaba to kai wataƙila da ƙasan ma sai ka gudu ƙasan, saboda ba za su barka kuma ka sake ba.
Saboda an san cewa
Yawwa, an san kai ne.
Kamar mutum na da kai biyu.
Yawwa, kai an san kai da kai biyu kenan. Shi sa a wannan zamani yau ba zamanin da mutum zai fito gaban TV ko ya ɗauki yanar gizo yana surace-surace cewa su za su yi kaza su ba. Ana yau yanar gizo kana abu yanzu bidiyo na isa gabansu yanzun nan kana yi. To ɗan ƙwaya ma sun kare shi. Wai wani da yake ba da labarin cewa wai ɗan ƙwaya ya tara mutane suna ci abinci ana sha'ani, sai wani ya ɗauki bidiyo hakan na ɓoye sai ya tura ma wani babban soja. Ba yi minti ɗaya ba sojan ya mayar da babban ɗan ƙwayan, ya ce to kalli yanzu aka turo kuma inda kake zaune ne.
Da wanda kake zaune da su ana ci abinci, wani ya turo mana.
To madalla, malam, mun ɗan tattauna akan maganar zaman lafiya ɗin.
Na'am.
Wani shawara kenan za a ba wa al'ummar duniya gabaki ɗaya akan wannan, domin za mu dakatar da shirin sai kuma wani mako in Allah ya kai mu?
Eh, shine cewa mu sani cewa shi zaman lafiya shine ci gaban addini. Da zaman lafiya ake samun kwanciyar hankali har a yi addini, har a bauta ma Allah. Yawwa, babu fargaba, babu tsoro. Yawwa, to mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah ya wanzar mana da wannan zaman lafiya, kuma kada a ce da tashin hankali daga gurinmu zai fara. Shi yasa wancan zaɓen da ya wuce, ina ga 2018 ko? Yawwa, aka zo aka ba da anguwanmu sakamako Mai kyau.
mai kyau. Wanda aka ce
Aka ce mun yi rungumi zaman lafiya. Aka ce an yi tunani daga an faɗi sakamako inda zai fara ɓarkewa daga gurinmu ne.
Aka ga kuma ba haka.
Sai aka ga ba haka ba ne. Aka ga ma wanda suka zo za su yi wani abu muka kore su. To mu riƙe wannan fiskan, yawwa, saboda ita gwamnati tana kallon ku ne, ta sa muku wato menene ne?
Ta sa muku maganaɗisu.
Eh.
Wanda na hangen nesa.
Na hangen nesa, tana kallon ku, tana so ta ga ta ina za ku, wa su wa za su fara wannan. Kuma idan aka sa muku ido, kaga ita sai ta hana ku ci gaba. Saboda in aka hana unguwanku ci gaba, an hana ku ci gaba ai. Yawwa, don haka nan mu yi ƙoƙari mu duk abin da za a faɗi na sakamako, in wanda muka zaɓi ne, in ba shi ba ne, to kada mu mu zama farin tada tarzoma. Yawwa, wannan shi nake ba da 'yan uwanmu wato shawara, mu sa ido, mu kalli, mu ci gaba dai da addu'a, saboda addu'a shine abin da mu za mu iya yi, shine makaminmu. Yawwa.
To madalla, Malam Sheikh Umar Albani na birnin Douala. Mun da fatan cewa al'ummar da suke kallon mu sauraron mu sun ji wannan takaitaccen bayani da aka yi akan zaman lafiya, musamman a wannan shiri na fagen addinin Musulunci da fagen talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma. Insha Allah wannan lokaci za mu dinga yawanci tattaunawa ne akan muhimmancin zaman lafiya, saboda abin da muke fuskanta a wannan ƙasa na Jamhuriyar Kamaru, wanda waɗansu suke ganin cewa dole sai dai a ɓata ƙasar in dai ba a ba su mulki ba. Su kuma masu mulki suna ganin cewa duk abin da zai faru sai dai ya faru, idan dai ba a tsaya an jira an ji irin yadda sakamakon zaɓe ya wuce ba a ƙasar Kamaru. Duk masu riga malam masallaci za su iya shiga matsala tsakaninsu da gwamnati. Mu 'yan kallo ne, mu kuma masu da'awa ne, ko masu yayata maganar zaman lafiya ne a faɗin duniya gabaki ɗaya. Kun ga dai yadda waɗansu ƙasashen suke fama da matsaloli na zaman lafiya. Kun ga dai yadda ake gudu zuwa waɗansu ƙasashe wanda yake ba na waɗannan mutanen ba ne. Kuma in kuka tafi wancan ƙasar sai ku zama abin tausayi, abin da kowa zai gan ku ya yi Allah wadai da ku, ko kuma ya nuna muku cewa me yasa kuka ɓata ƙasanku, ba ku zauna a ƙasanku ba. Kun ga wannan bai da amfani. 'Yan siyasa za su wuce, kowa zai tafi. Amma gobe me ya kamata a ce mun fuskanta? 'Ya'yanmu, jikokinmu, 'yan uwanmu, mata, maza da mata, za su shiga cikin matsala. Saboda haka muna fata cewa kowa zai kwantar da hankalinsa. Yau idan wani ya zama shugaban ƙasa ko wannan ya wuce ya zama shugaban ƙasa, ba zai taɓa kiran ka ba, ba zai taɓa kuma jawo ka kusa da shi ba, ba abin da zai maka. Sai ka mutu a bayansu, su kuma su ci gaba da gudanar da mulkin su, domin ba su suka saka ka ba, kai ka saka kanka. Da kai za a yi amfani domin a cimma buri, amma ba da kai za a ci wannan abin da aka samu ba. Da wannan ne wannan gidan talabijin mai albarka na Bakandamiya TV yake jan hankalin al'umma, yake jan hankalin matasa, yake jan hankalin iyaye, da kowa ya yi taka tsantsan, ya koma gida ya ja hankalin 'ya'yansa, kar a shiga wannan abubuwan da ake so a jefa mu a ciki. Duk abin da aka ba mu mu ɗauka, mu bar wa Allah sauran abin da ya rage mu. Da wannan ne ni Muhammad Awal Garba da jagoranci wannan shirin nake muku fatan alkhairi daga wannan talabijin mai albarka na Bakandamiya TV, hasken al'umma. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل